العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والفادح بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Lahadi 30 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 15 ga watan Oktoba na miladiya 2023. Muna wannan babban gari mai sirri mai albarka mai fatahi, garin Kunkumi, wanda yake cikin wannan jiha ta Kaduna. A wannan babban zawiya ga Sheikh Malam Haruna, ga mai tawagar gari da aiki gaba ɗaya, kuma wanda ya nuna mana alamar imani. Shi mumini kamar itacen dabino yake, rani baya sawa ganyensa ya bushe, damuna ba ta sawa ganyen dabino ya bushe. Na samu labari jiya an yi maulidi a garin Mayere, amma da honorable ake zuwa daman kafin ya hau yana yi, kuma gashi ya hau yana yi. To Allah ya tabbatar da alheri. Wannan abin jinjina ne. Da yawa akwai wasu bayi idan suna cikin matsala ne za su koma gaban Allah, wayyo Allah, wayyo Allah. Amma in duka ya duka kari mutum yana wayyo Allah na, shi kadai, wayyo Allah na, wayyo Allah na. Amma da zarar ta waru sai ya ware. To amma yanzu shi wannan ya nuna mana haka Allah ya shi kuto, Allah ya tabbatar da wannan nema. Gani ga Sharif Abbas dan dishe, ko in ce zage, saboda in nace zage to lalle zage din ne, kuma in nace dan dishen, dan dishen ne. Saboda haka ga Sharif Fatihu dan uwana Madabo, saboda ni dan cikin gidansu ne. Saboda haka da sauran dukkanin manyan baki, kowa a nan babban bako ne na manzan Allah, domin magana ce ta soyayya, magana ce ta soyayya. Shi Ibrahim yana uhibbuka hubban la yukayyifu amrahu wa kullu alladhi yahwaka aw man yuhaddith. Shi ya ce uhibbuka ya rasulullahi, ina son ka hubban, gagarumin soyayyar da la yukayyifu amrahu, ba da za a kwatanta ta, wa kullu alladhi yahwaka, ina son duk wanda yake son ka, aw man yuhaddithu, ko wanda zai ce haddasana rasulullahi. Saboda haka shi maulidi makaranta ce, kamar yadda muke faɗa a kullum, mai tsaftar guda ɗaya, magana ce ta ƙaunar annabi. A ji tarihin manzon Allah, a ji ɗabi'unsa, a yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Kyakkyawan koyi ya tabbata a gare mu, dan Allah ya ce lakum, to da mu yake, don mu ne al'umman manzon Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi, sai ya ce uswatun hasanatun ko iswatun in an karanta shi da warshu. Uswatun hasana, kyakkyawan koyi, liman kana yarjullaha, ga wanda yake sa ran ƙaunar Allah, wal yawmal akhirah, yake sa ran wato ranar lahira, sakamakon ranar lahira, wa zakara Allah kasira, kuma wanda ya ambaci Allah da yawa. Saboda haka shi Maulidin Manzon Allah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Saboda haka majalisi na manzon Allah ƙaunar annabi yake nunawa kuma da koyi da manzon Allah. Don Shehu Ibrahim ya fara a cikin risalar da ya rubuta a shekara ta 1380 daidai, yake cewa abin da ya sa muke wannan maulidi saboda mu gaya wa al'umma tarihin manzon Allah. Kuma muna yin istinbadin maulidi ne daga ayan nan da Allah ya ce Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adaka. Muna baka dukkanin labaran manzanni na abin da in wasu sun ma kaza ka tuna annabi kaza an masa kaza, duk da kafin su haƙuri. Annabi ya fi kowa haƙuri. A halamu khalqin lahi ne a adalu khalqihi minan nasi ashabal minan nasi ashjaw. A cikin annaba manzanni za mu ji wani ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Amma shi manzo Allah idan an masa irin wannan sai mu ji na Allahumma hada qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryatar da al'umma ta bai san ba. To idan maulidi an zauna ana karantawa al'umman manzan Allah tarihin manzan Allah, shi ya ce domin mu ne mafiya cancanta mu karanci tarihin annabi saboda mu kwaikwayi haƙurinsa, mu kwaikwayi amanarsa, wadda tun kafin bayyanarsa annabi tun yana da shekaru na mutane, shekaru masu karanci, sunansa Muhammadu Amin. Mai amana ne, domin hatta a daren hijira kaga dukiyoyin al'umma suna hannunsa, amma bai yi amfani da wannan dama ba, neman rayuwarsa ake ba, amma sai da ya kira Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu cewa ya kwanta akan tabarmarsa, akan shimfiɗarsa, ya lulluɓa da koren bargonsa, shi sai da wujudi ya fito gaban waɗannan ƙarti madaka kare da aka sa su wa annabi, wato haya kilas ne aka ɗauko su. Manzo Allah ya wuce ta gaban su ina waje Allah min baina aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum la yubsiruna. Gashi fa dukiyar su duk tana hannunsa Muhammadu Aminu ne. To mu koyi irin wannan amana. Kada dan ka kwatanta amana ko gaskiya wataƙila a kira ka baki dace ko soko ko ba gane rayuwa ba, kai ka kudure annabi kake koyi. Sannan haƙuri an cutar da kai, musamman ma zamantakewar da ake ta maƙwabtaka mai haƙƙi uku, gashi maƙocinka, gashi musulmi, gashi ɗan uwanka. Abin da ake fama da shi a yanzu gabar dangi. Gabar dangi ta cika birane, ta cika karkara, gabar dangi, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya ko ɗan ƙane ko ɗan wa ko wani makamancin haka, a dinga gaba, a dinga gaba. Kana la ilaha illallah, yana la ilaha illallah, yana Muhammadu Rasulullah, kana Muhammadu Rasulullah, ai ta gaba. To kai ka yi haƙuri, ba gazawa kai ba. Annabi ne ya kawo mana wannan haƙƙin maƙotaka, yana ma za da Jibrilu yusini bil jari hatta banantu annahu sayuwarisahu. Jibrilu bai gushe ba yana min wasiya maƙocina maƙocina, har sai da ne tunanin nan gaba Jibrilu zai ce Allah ya ce maƙocina shi zai gaje ni. To kaga wannan yana da kyau mu ɗabbaka wannan, a gurin maulidi muke jin wannan. Sannan maganar shi kansa tawabu, mun karanta annabi kana ya fita umallake yahu bis salami. Shi annabi yana fara sallama ga duk wanda ya gamu da shi. Ba ma kai za ka yi wa annabi sallama ba, shi zai riga ka, tare ku da ya fi halitta gaba ɗaya. Domin a lokacin da aka tabbatar da manzon Allah annabi yake cewa kafin a tabbatar da shi ya san duwatsu waɗanda a Makka ta suke masa assalamu alaika ya Rasulallah. Dutse ta yake assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah tabbata gare ka ya manzan Allah. Yace sai na juyo gaba ɗaya sai ga ashe ba mutum ba ne, dutse ne yake ce, kamar da yadda ka san masu zaman kan titin ba cas ba as, kawai sun ga mai mota ya wuce ko mai kuɗi suna a da lafiya, a da lafiya, neman shiga, wani ce ba canji. To su duwatsu su ne suke samun gurin shiga gurin manzan Allah. Man sallamat alaihi al-ahjaru, kamar yadda mai dalalin karatu ya ce Allahumma salli ala man sallamat alaihi al-ahjaru. Allah kai salati ga wanda duwatsu suka yi masa sallama. Shehu Ibrahim Nyass yana cewa jamadatu hadhal kauni tadri Muhammadan kazal ujum wal a'jamu min ba'd urbihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi. Maudu'in waɗannan baitoci ne a gurguje saboda babu lokaci, caye sandararrun abubuwa sun san annabi. Sandararren abu dutsen Uhudu, manzon Allah hawa kansa ya dutsen Uhudu ya dinga harrakawa, yana jin daɗi, yana zambarwa, yana kai kawo. Manzon Allah ya ce usbur ya Uhudu, kai dutsen Uhudu mutum na tabbata, wa ma alaika illa nabiyyun wa siddiqun wa shahidai. Wato ba wanda yake kanka sai annabi sai siddiqi a wurin sai na Abubakar kenan, Sai shahidai guda biyu, Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. To dutsen Uhud, manzo Allah ya ce jabalu Uhudin yuhibbuna wa nuhibbuhu. Dutsen Uhud yana son mu, muna son sa. Ashe kenan wanda ya zo gurin maulidi don ƙaunar annabi, kana ƙaunar annabi, to annabi yana ƙaunar ka. Ba ruwanka da wanda yake da ƙas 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 ko yayi ko kai yayi, oho, ya rage nasa, shi wanda bai yi ba. Kai ƙaunar annabi ce. To dutsen Uhudun nan manzo Allah ya ce yana son sa. Ga magana kututturan dabino, wanda hadisi na hadinul juz'i ya kai hadisi matsayin mutawatiri. Idan ana maganar musalahul ahadis, abinda malaman hadisi masu reraye hadisi, kanikawan hadisi suke kira hadisi mutawatiri, abinda ya afku a gaban sahabban annabi mutum ɗaya, biyu, uku, har guda 11 zuwa mutum 19. To kukan kututturen dabina nan da haniniya, sahabbai sama da mutum 10 zuwa 19 sun ji wannan kututturen dabino. A nan karatu ne, sai manzon Allah ya ji wannan haniniya, duk sahabbai sun ji. To abin da ake nufi, annabi yana kulawa da wanda ya kula da shi. Shi sa kullum mu gaba muke yi, ba ma baya, ko ba za mu yi baya ba, saboda masoyin annabi billahi azim baya baya. Annabi ya sauko ya je ya zauna, ya rungumi kututturen dabino, ya ce ya haƙuri, ya haƙuri. Shine mafahimin karatun. Yaya aka yi nawa ya aba ya ce ya Rasulullah, yaya za a yi ina jin daɗin ka, ina jin ɗumin ka, ina jin tarbiyyar ka, a kawo min kishiya? Wani kafinta ne sunansa Maimunun Najjar, ya kyauta shi halar annabi ba ta aka an wajabta ma kaza ba, abinda aka wajabta ma dai salati. Kuma shi ma malamai sun yi ikhtilafi a kai. Shi da Allah ya ce inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salatin a yaya ake kullum? Wasu malamai sun tafi salatin annabi sau ɗaya ne tal farilla a rayuwa. Muka ce a mu kullum sai mun yi, mu kullum sai mun yi. In ji waɗancan salatin annabi sau ɗaya a rayuwa. Saboda haka a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kula da masoyansa. Ina so nuna aikin maulidi ba wai wajabta maka aka yi ba, ƙauna ce. Shi ko mai ƙauna a ƙauna yake tashi, almar'u ma'a man ahabba. Saboda haka manzo Allah ya zo gurin kututturan dabino ya ce yaya kai? To maka addu'a mana a sa ka a wancan shinge, a dasa ka, ka taso ka yi koren ganye, ka yi ‘ya'ya a dinka cinka a duniya, amma dai ka yi shiru tukuna. Kututturan dabino shiru, ya ce ko kuma an sa a binne ka, ka fito a cikin gidana, ‘ya'yan aljanna su dinga ci, tunda bishiya gidana take. Kamar mu ɗinnan muna da raja'in za mu ci wannan dabino. Annabi ya ce na baka dama zaɓi. Yana da hankali, wallahi yana da hankali. Annabi ya ce zaɓa, sai kututturen dabino ya gaya wa annabi, gara abin ne na in fito a gidanka in tabbata a lahira, tunda da yana nan da yanzu ma dai an daidai shi yana shan wahalar duniya. To na kututturen dabino yana gidan annabi. Mahallin shahid dai abin mu koyi a nan, annabi yana kulawa da wani ɗaya babbar raƙumin. Raƙumi ne tun yana ɗan saurayi aka wahalar da shi a gidan wasu mutane, a ɗora masa kaya a fitoci da shi, a wahalar da shi. To sai ya tsufa ya daina aiki, sai ya ji masu shi suna kwas, to wannan tsohon amalan ba ya kamata ya shiga tukunya. To ashe ya ji ya gane, sai ya tawaye, ya zanga-zanga, ya fitire, yake so ya hallaka mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zai wuce ga mutane suna gudu, yace me yake faruwa? Kace ai wani raƙumi ne ya tirjiya yana so ya hallaka mutane. Sai manzo Allah ya tafi gurin sa, wani sahabi yana cewa ya Rasulullah, kada ka karasa, kada ka karasa. Annabi yana zuwa ya shafi kunnuwan raƙumi, sai raƙumi ya yi jirjir, wato ya buga wato ainihin wuyansa a ƙasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaya ake? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce ya Rasulullah, kaji kaji yanda ake, na tsufa amma so suke su kai ni lahira, kafin in je zan aika wasu za su zama sun share mun fage a tafiya lahira. Ai ta zai yayi da su kai shi gare kai wasu. To saboda haka annabi ya zo masu raƙumi magana aka sulhunta, manzon rahama kenan. To abin da ake dubawa a nan, annabi sallallahu alaihi wasallam shine shafi'ul ummati. A ƙarshe dai saboda lokaci, mu saba da manzon Allah tun kafin mu je kabari, dan a kabari tambaya ɗaya ce tak annabi za ka sani. Idan mutum ya mutu a kabari annabi ake kawo masa, kamar yadda ingantaccen hadisi Na Imamul Bukhari ya tabbatar cewa duk mutumin da ya mutu a kabari annabi ake kawo masa, sai a tambaye shi ma ta qulu fi hadha rajuli, kai ɗan adam na cikin kabari yanzu ka rayu, me tsakaninka da wannan mutumin? Manzon Allah kenan. Idan mutum ya san manzon Allah ya sallama ina salati, to shi kenan. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. To a kabari annabi ake tambaya, wanda duk ya je kabari bai shiri da manzan Allah ba to ɗan wuta ne. Domin idan mutum an waɗannan mala'iku sun tambaye shi, ya ce wannan ai shine Muhammadu Rasulullah. A ƙarshe mala'iku ya ce to kaga gidanka can a wuta da baka amsa ba, amma yanzu Allah ya canza ma gidan aljanna. To haka a filin kiyama ne lokacin da matsala ta kai matsala, annabawa kaf kowa za a je gurinsa, musamman mursalai ulul azumin nan, daga Annabi Adamu da annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da annabi Isa, kowanne ya ce ba zai iya ba. Wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati wa qulu rasulullahi akrim bihi aina, in ji Shehu Ibrahim. Kowane annabi ta yake cewa nafsi nafsi, amma ya qulu rasulullahi ummati, manzo Allah ta yake al'ummata al'ummata. Shi za shi Ibrahim yake cewa fa ya waiha man amsa Muhammadu khasmahu lada yawma hasharil jinni wal insi wal washi. Kai can wanda za a je filin kiyama yau mai firwal mar'u min akhihi wa ummihi wa ubansa, shine wa ummihi wa abihi kenan, wa sahibati wa banihi li kulli imrin minhum yawma idhin sha'anin yughnihi. A ce mutum ya je wai gaba yake da annabi yana zambare zambaran baki, to ya tafi ta kai tsaye kawai. To filin kiyama fili ne na manzan Allah. Malamai suka ce Allah mai iko ne da duk wanda ya mutu aka binne shi, kai ko ba binne ba dan wuta ne ya sa shi a wuta kawai, in dan aljanna ya sa shi aljanna, amma sai aka aje mutane har yanzu suna cikin rasar an aje su, sai ran kiyama za a taso a haɗu, saboda wa minan layli fatahajjar bihi nafilatan laka asa an yaba saka rabbuka maqaman mahmuda. Saboda haka annabi ne tanadin mu. Allah ya ƙara manzon Allah wasila da fadila. Wannan gari na Kunkumi Allah ya ƙara masa albarka. A maulidi da ake gabatarwa na rana, ka je ka ga ɗan adam yana celebration, yana murna, ga al'umma a zaune irin Kunkumi, garuruwan ba su da yawa a Najeriya ma gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya ƙara muku alhairi. Hakimin Makarfi mu ne masa maraba da zuwa. Hakimin Makarfi, Allah ya ƙarfafa ka. Mutanen Kunkumi Allah ya sa ku kuma. Mutanen Kunkumi to Allah ya sa ku dinga kukkuma maulidi, ku kuma maulidi, ku sake kumawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdar al-azim. Na tabbata masu kallon mu yanzu a shafin Shura TV ta duniya, muna yin wannan maulidi ne a garin Kunkumi cikin karamar hukumar Makarfi. Kuma ni daman Amina nake mai diwani Kano, ko Tudun Wada Kano ko? To alhamdulillah, Allah ne mai ta mana. Malam har yanzu dai minti ɗaya na bai cika ba. Allahumma salli ala ayatika ko mu ƙara salatin dai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.